Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa na Gabas Global Ventures Channel da Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, zan yi wa 'yan uwa bayani ne akan yadda idan sun turo da dala ɗinsu zuwa Binance. Ta zo yanzu, dala ɗinka ya zo Binance, idan ka shigo misali cikin spot wallet ka ganta, then za ka yi transfer ɗinta ta dawo cikin funding wallet. Ka yi transfer ɗinta cikin funding wallet, ga ta yanzu kamar yadda muke gani, dala 105 misali. Saboda haka ta zo cikin funding wallet. To ya zaka je ka sai da ita? Kamar yadda muke gani, idan kana home ko kuma a can shi funding wallet din, zaka ga akwai P2P. Ko ka shiga ta nan funding wallet ko kuma ta nan wurin home ɗinka ka zo wurin P2P trading. Kana shiga, da zaran kai clicking zai kawo ka nan wurin. Gashi akwai buy, akwai sell. To idan saya zaka yi, zaka je ka saya, duk process din ɗaya ne. Idan kuma sayarwa zaka yi, zamu ga gashi ga gurin sell. Saboda haka zaka ce sell. Da zaran ka zo wurin wannan sell din, ya danganta da adadin da kake so zaka sayar. Idan muka duba, zamu ga gashi wannan sai daga 20 million zuwa 50 million zai yi transaction, wannan 8 million zuwa 50 million. To haka yake, kowa da irin order din shi. To sai ka nemo daidai da price ɗinka. Muka duba, tawa da zan sayar gaba ɗayanta guda 100 ce da biyar. Saboda haka a nan wurin akwai express wanda zaka iya zuwa directly ta wurin express ka saida, amma sai dai farashin express bai kai wannan farashin yan kasuwa wanda kowa ya kasa hajarsa sai wanda ka zaba ba. Za mu iya zuwa directly ta express. Saboda haka kana zuwa express, gashi buy or sell. To sai ka shiga sell. To sell zaka yi, to mecece? USDT ce ko BTC ko BUSD? USDT ce. Saboda haka a nan wurin zaka sa adadin da zaka siyar. Kamar misali yanzu zan siyar da maximum. Ina cewa wannan farashin da muke gani ba shi normal price bai. Ka ce sell with zero fee. Kana yin haka za ka ga ya nuno maka akan nawa nawa zaka sayar. In muka duba yanzu, za su saya akan ₦700 da naira 7 ne. Mun siyo ta akan ₦700 da naira 3. Kun ga za mu ci ribar kusan naira hurhudu kenan da kwababbuna. To amma me ta express, kamar yadda na gaya mana, ta fi sauki. Ba zan sayar ta express ba. Kana confirm sell, za a tura ma kuɗi kamar yadda wancan procedure din yake da zan nuna mana na selecting. Saboda haka zan yi selecting a can. Yanda zaka yi shine zaka iya searching by amount ɗin kuɗin da kake so zaka siya. Misali yanzu idan mun koma, mun fasa, ba ta express ba, za mu sayar ta normal P2P ne. To ga P2P. Saboda haka selling zami. Sai mu zo a nan wurin, sai mu yi searching ta adadin kuɗin da muke so za mu sayar. In muka duba, 70,000 ne zuwa sama. To sai ka sa 70,000, sai ka yi searching. Saboda haka da zaran ka yi searching, in muka duba za mu ga gashi wanda zai siya at highest price na daga 70,000 zuwa sama shine wanda gashi zai siya daga ta 50,000 zuwa ta 350,000 akan ₦700 da naira 7.7. Saboda haka in muka duba, wancan da ɗigo biyu ne. Yanzu mun samu ƙarin 0.5 akan duk guda ɗaya. Saboda haka za mu sayar mishi, sai mu ce sell. Kana cewa sell, za su nuno maka cewa ka yi selecting adadin abin da za ka sayar. Misali zan sayar da gaba ɗaya ne. Sai a nan gurin in yi selecting banki na. Ya danganta da adadin bankunan da ka saka. Saboda haka yanzu ga GT Bank ɗina da na sa, na yi selecting ɗin shi. Saboda haka yanzu zan ce mishi sell with zero fee kawai, shikenan, sai in yi selling. Da zaran ka yi clicking wannan sell ɗin, order ɗinku ya riga da ya shiga. Gashi nan wanda zai tura mun kuɗi, ga sunan shi nan, ga komai, zaka iya zuwa ka duba bayanan shi. Ga gurin chat kuma. A nan gurin chat ɗin ne zaka je ka karanta message ɗin shi da yake sa automatic. Gashi nan ya ce, "Please stay online to confirm payment. Do not open trade and tell me to cancel it because I want payment can come from my personal account or my business. For fast transaction, kindly drop your phone number. You can call me if no payment after 15 minutes." Gashi nan ya faɗi ka'idojin shi. Saboda haka yanzu zan ajiye mishi wannan phone number din da ya bayani, sannan ga number shi da zan iya kira idan dai payment ina yayi delay har zuwa 15 minutes nan gaba bai turo mun ba. Saboda haka zan sa mishi phone number ta 070 36 431435. Dalilin da yasa suke cewa mutum ya sa phone number shi, saboda mafi akasari wasu sun yi rijista da phone number din da ba da ita suke amfani ba, ko kuma an kira su da ita ba za ta shiga ba. To amma an kai dropping musu a nan gurin, za su ga cewa eh, ga phone number ɗinka. Da zaran sun sama payment din, an samu wani delay, za su iya kiranka kamar yadda su ma suka sanya tasu. To yanzu abin da muke jira kawai shine wannan payment din. Za mu jira ya yi mana payment. Bayan ya yi mana payment, za mu zo mu yi confirming cewa payment din nan mun yi receiving din shi. So kamar yadda muke gani, gashi yanzu na shigo cikin bank app ɗina kuma na yi receiving shi wannan payment na 74,796. Saboda haka zan koma can shi kuma cikin Binance, sai in yi mishi confirming cewa na yi receiving. Idan ka dawo cikin Binance kana so ka ga order ɗinka da already kake da ita, existing order, za ka ga gashi nan wurin order a ƙasa. Da zaran ka shiga, za ka ga gashi wannan order wanda paid already, ya yi marking ɗinta cewa ya biya ni. Gashi za ka ga wurin bottom ɗin payment receipt ya buɗe. Saboda haka sai ka shiga wurin wannan payment receipt. Gashi za su ce maka ka yi confirming cewa ka yi receiving din wannan kuɗi din. "I have not received payment from the buyer" ko kuma "I have received the correct amount." Saboda haka na yi receiving correct amount. In muka duba, gashi zai tura min ne dama 74,796. Kuma idan muka duba, za mu ga gashi a banki na tura min 74,796. Kawai kwababbuna ya cire, domin ana cire transactions na kwabo, ya danganta mutum yana sawa a wannan terms and condition nashi cewa kar a tura mishi da waɗannan Wannan kwababbuna din insha Allah. So saboda haka zaka yi confirming cewa kai receiving wannan payment din. Da zaran kai clicking cewa kai receiving payment, sai ka ce confirm. Saboda haka kai confirming cewa kai releasing. Za akwai two factor authentication, ko dai a tura ma ta SMS ko kuma na Google Authenticator. To zan yi amfani da Google Authenticator ne saboda ya fi sauƙi. Kawai sai in je in ɗauko wannan Google Authenticator ɗin a cikin waya na. Gashi, wannan shine Google Authenticator na Binance. Sai in yi copy, sai in je sai in saka shi. Saboda haka na yi posting yanzu, shikenan na tura. Saboda haka yanzu payment gashi nan yayi successfully. Shikenan, yanzu na sayar mishi da wannan dala ɗin guda 105 akan naira 74,796, wanda ya tura mun kuɗi na cikin account kamar yadda muke gani. Zan iya bashi positive comment na transaction ɗin da muka yi, zan iya rubuta ma wani notification akan shi. Saboda haka wannan shine yadda ake gudanar da transaction insha Allah. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin wannan channel namu mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.